I say H hip hop. I say H hip hop.
Gani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop da Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada. H hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce. H hip hop wanda mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shi ne culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi has zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E. Tun cikin 70s muke ta rapping, da shi muke ta zana sako a bango. Da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da banka bayan ciki muke ta kariyar ciki, da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu green, mu arewa za mu dinga ba ku.
Okay, to masu kallo, cikin wani sabon shirin namu kenan di watan na H hip hop, a inda muka zo wannan satin da kuma wani sabon abu, kuma ce wanda kuka saba gani ne dai a cikin wannan shirin, amma fa yau dai sun zo ne kuma da wani sabbin waɗansu bidiyo da kuma waɗansu abubuwa da za mu tattauna, har da kuma wani sabon wani bigger boy din. Abba, kalle su mana, kace irin yawa, what's up, what's up, what's up, man?
What's up, guys?
Eh, yawa, na gode Abba. Tun dai kun dai fara gani kenan ko dan saboda muna da babban bako dai a cikin wannan shirin. Dan ni yau ma hip hop din fa nashi ne, ba naku ba ne ba. Ka gane, yau ba naku ba ne, nashi ne, saboda ina son ga yan dagiya na duk inda na ga dan dagiya, to ni fa tare da shi nake, ko ba haka ba, Abba? Eh, to shi kenan, ku zauna a gaban talabijin inda wannan shirin namu kenan na Hip Hop zai fara, inda muke tare da su a G Fresh Alamin da kuma shi kansu da Big Boy Abba. So dai in mun ci gaba a cikin wannan shirin za mu ga abubuwan da ya tara mu anan, kuma da abin da za mu tattauna da kuma sabbin bidiyon da za mu je mu gani a cikin wannan shirin namu na Hip Hop. Sunana Amina Abba Umar, aka Nomis J, aka the House of Rapper, aka the House Hip Hop Ambassador, aka kai Kai kai.
Kai.
Yawwa.
Ka iyawa ba ka gamawa ba ka yi ayabe ka.
Sing it, Alan Waka.
Alƙalaminka ne dokinka, riƙe hikima taka.
Sing it again, Alan Waka.
Bani, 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 bani two fingers. Bani, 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 bani two fingers. Sunana Lil Abba. Kuna tare da shirin HP Pop tare da babban yaya Aminu Abba Rumar, yake Nomis B, yake da Hausa Rapper, yake da Hausa Hip Hop Ambassador, yake kai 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 kauce.
Dance doro, dance doro, dance doro, dance doro.
Ok, to yanzu dai a cikin wannan shirin namu, tun da mun dan dawo daga dan hutar rabin lokaci, muna tare da su G Fresh da Alamin da kuma Abba da Big Boy. Ko ka wani dan basar ɗinka ma da wani pick up ɗinka ka ja ta baya ko Abba? Eh, to yanzu G Fresh, Alamin dai dama mutane sun san ku a cikin wannan shirin, kuma suna kallon bidiyon ku tun lokacin da aka yi ainihin Kano to California, da bidiyon ya riga ya zaga duniya. Don wannan bidiyo fa ya je duk inda mutane ba su ta ba ma ya je. Kan ka sani Alamin, kai ma G Fresh ka sani ko ba? To yanzu kaga yau kuma abin da za mu zo mu dan tattauna shi a cikin wannan shirin, kun yi sabbin bidiyo, ita kanta kuma Kano to California din ma kun yi remixing din.
This is the remix, baby. Masha Allah sarki, mun yi godiya. Komai lokaci ne, to yau namu ne. America ma ai sun faɗa.
Yawa, da zan so dai a ci dai a kuɗan ba da ɗan takaitaccen tarihin ku kaɗan ne nake so. Mutane sun san ku, waɗansu kuma suka fara kallon TV, ka gane, waɗansu kuma ba su sani ba. Sai da ka shi sai nake tunanin cewa kamar ya za ku ɗan ba mu kaɗan daga ciki, ba wai mai yawa ba.
Assalamu alaikum, sunana Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da G Fresh and Alamin, aka Kano to California. Yes, aka, aka, aka. So all the same, mu 'yan Kano ne, mu Hausawa ne, Fulani ne mu. Muna running din abubuwan mu in terms of Hausa hip hop, in terms of abin da ya shafi music. Since when we were young, tun muna yara muke ta pursuing career, muke ta pursuing career. Kuma yanzu har Allah ya sa mun zo mun zama mun samu wani matsayi a wannan game din. So it's all about ƙoƙari ne. Komai za mutum zai a duniya, sai ya believe da kansa, sai ya san cewar I'm doing something very very positive to encourage my young ones.
Eh, so su ma na ƙasa.
Eh, su ma su san, su ma su samu abin yi, saboda yana da mahimmanci a ce matashi yana da abin yi in ya taso.
Gaskiya ne. Yawa, to ka san har yanzu a Alamin, Zan so kai ne za ka yi wannan maganan. Mutane ɗan dama ina jin suna ɗan tambaya na, wai shin G Fresh Alamin maman su ɗaya ne, baban su ɗaya ne? Waɗansu ce a yana ɗaukar abokanai ne da dama fa, har a cikin waɗansu ma nan wanda nake tare da su ma sun sha tambaya na, wai maman su ɗaya ne? Sun ce eh mana gidansu da shi nake so dai kai biya ne tukun na mishi.
Eh, kamar yadda wasu suke ɗauka G Fresh ba ɗan uwa ba ne a gurina ko menene, ba haka ba ne. Yayana ne, kuma uwa ɗaya uba ɗaya ma muke da shi. Ni nake bin sa.
Allah sarki.
Eh, ina ji zai ban ko shekara 3 ko shekara 2 dai haka.
Eh, shekara 2 dai zuwa 3 zai ba. Kuma kuku nawa ne a gidanku?
Mu tara ne ga baki ɗaya. Haka mama mu ta haife mu. Kuma duka iyayen baban mu ɗaya, baban mu ɗaya gabaki ɗayan mu.
Akwai mata da maza?
Akwai mata biyu, sauran kuma duk maza ne. Ɗaya babban yayanmu ya rasu.
Allah sarki.
Shine mahaifin Abba kenan.
Ok, shine baban Abba kenan?
Shine baban Abba, eh, babban yayanmu kenan, ya rasu.
Allah sarki. Eh, Allah sarki.
Sai kuma ƙaramar kanwar mace, ita ma ta rasu.
A Dubai, a Dubai.
Ok. To gashi nan Gashi nan ya ba muku Abba, shi ya zama replacing, ya cike wannan gurbin ko Abba?
Eh, shi a Dubai ya rasu. Insha Allah.
Dama kai big boy ne ko? Eh, Abba, baka ce wani abu ba ne, ka dan basar. Eh.
Cewa za ka kai kauce.
To gashi kuma kai ba rapper ne ba.
A to.
Eh, ka iya rap sosai ba.
Kuma kana
Eh, kuma yanzu ka yi shiru kuma, Abba.
Holding it down with my microphone like I never before. G Fresh. I said I hear it, recognize my lyrics, recognize my name.
To yanzu dai kamar yadda muke cikin wannan shirin tare da ku dai, kaga mutane yau sun sani cewa a uwar ku ɗaya kuma baban ku ɗaya, kuma ku cikakkun 'yan Kano ne da sauransu. Amma wani waƙa kuka fara yi ta farko kafin Kano to California? Ka san Kano to California ce aka sani. Jibril nake so Eh, wace waƙa ce kuka yi?
Gaskiya. Gaskiya akalla muna da waƙoƙi sun fi guda 50.
Eh, ta farko waƙar da kuka fara yi ta, eh, waƙar da kuka fara yi aka san.
before Kano to California. Akwai waƙan da ta fara bamu wannan recognition din mu tun muna running things da A&R kenan a US. Wannan waƙan Forget Your Enemies. Amma ba mi bidiyon ta ba dai. Amma wannan waƙa ita ce ta fara pushing din mu to the limelight inda za a ce yes, we can do it, we can break record worldwide. Wannan waƙa sunanta Forget Your Enemies.
Ok, to daga wannan waƙa sai kuma aka zo aka yi Kano to California.
Daga wannan waƙan,
Sai ce Blue. Ka gane, saboda ba zan manta Kano to California ba, asalin nata a Alamin ya mun magana ina za mu je mu aiki, ce za mu je wajen Ayuba ne ko muka tafi wajen yan Kaba.
Yan Kaba Haɗeja Road ba?
Muka je muka yi recording din audio din da yamma, muka sake da aka sake dan gyaggyara ta, muka zo muka saka lokacin da za mu yi bidiyo din Kano to California. Lokacin da muka zo bidiyo na Kano to California, shi ma muka je kan gadan nan da sauransu ma, ana ruwa ko ba haka ba? Idan an dan fara ruwa ma sai muka dan tsaya dai da sauransu. To yanzu ne muna tare ku cikin wannan shirin dai, kafin dai dan mu tafi za mu dan tafi dan hutu rabin lokaci ne, inda in kuma mun je dawo kuma sai kuma ba dora daga inda muka tsaya, domin yau fa akwai bidiyo su dama, akwai viral bidiyo, har shi kansa Abba fa ya dan ba ku dan wani style a cikin Kanawan da Eh, to shi to dai za mu dan tafi hutu, inda za mu je mu dawo ku zauna.
Ya ba da feelings.
It's G Fresh and Alamin. No, Miss G was happening. The hip hop ambassador.
California, waƙa ku zo mu rero. Jama'ar Najeriya, ku buɗe kunnuwa. Masha Allah sarki, mun yi godiya. Komai lokaci ne, to yau na America ma
What's up? Yeah, come to California. Can you feel me? Lagos to Australia. Did you hear me? It's a true life story, listen clearly. So painful, so bad, fans learn about it. At the same time, people hear me talk about it. Please, let's try to love, love one another. I've been around the world seeing different faces, different people, a lot of talent has been wasted. Shit, it's so noisy. People too much talking, it's so boring. God damn, it's so crazy. Everyone with his lifestyle interested. It's always a good time. You gotta own it if you really want it. Get your back up from the world, don't back up, stand up together, we can do anything. Can't see to stand up.
California, waƙa ku zo mu rero. Jama'ar Najeriya, ku buɗe kunnuwa. Masha Allah sarki, mun yi godiya. Komai lokaci ne, to yau namu ne.
Yeah. Huh.
Yanzu haka rap ta taho kale, gafa rap kauciya mun taho kale, ko ina suna zuwa suna mana lale, mun yi nisa dole ma ku yi lale, malo da boye ba ku rap ku salale. I'm the number one, number two to rescue, ko a Kali akwai da can barbecue, Kano to California ana Q, Kano to California cikin duniya, mu muke ta bume a nan cikin nahiya, with the big boss like a Don Corleo. Elamin G Fresh, Nomis D.
California, waƙa ku zo mu rero. Jama'ar Najeriya, ku buɗe kunnuwa. Masha Allah sarki, mun yi godiya. Komai lokaci ne, to yau namu ne. America ma ai sun
In my mind, I can feel it there. We can be the best breaking record like it never before. It's all I know. Stop gossiping, nigga. It's time to grow. What you say, I repeat, it's time to grow. 24/7, man, that's how we roll. Dropping hits all the time, that's how we do. Who knows tomorrow, bro? Nobody knows. Nomis G, my big bro, don't let it go. If you knew better, you do better. If you can't do it, well, brother, sister, that could be so much better. Let's get it on, let's get it on, let's pop in. Huh? Come on, let's go, fellas. Haters, they can hate forever. What don't kill me make me stronger. Somebody, nobody can really easily take it from me. Can't be me, I can't be you. Always be yourself. G Fresh, always remain as a storyteller forever.
Wata rana Sai labari, magana ce a cikin tsari, yaushe ne ɗan adam har zai gaji? Bacci kuma yau ya ƙare, mene zai sani na sare daga keta mun hau jirgi mun tafi.
Oh, last year, February, early Super Tour Los Angeles, join my family, no place like home.
Ok, to barka mu dan dawa da kutar lokaci, inda za mu ji shine G Fresh, Alamin, ko kuma in ce kai daga nan kai za mu dawo. Me ya ba ku sha'awan cewa ku sake remix ɗin ita kanta Kano to California da kuma shi kan shi a Baba Ari?
Eh, ka san ita harkan waƙa wani abu ne wanda kullum ake so a ringa ganin sabon abu, sabon abu, ba wanda aka saba gani ba.
Gaskiya ne.
To ni da G Fresh a falo haka muka yi meeting, muka yi magana cewa me za mu kawo sabo wanda ba a taɓa yin irin shi ba. Shine ya kawo cewa ai wannan remix ɗin Kano to California, saboda duniya ta san waƙan, idan aka remix ɗinta zai ba da ma'ana. To sai nake ce mai, to in aka remix ɗinta, me yake ganin za a yi a ciki wanda zai zama sabo? Da muke tunanin mai featuring wane, mai featuring wane dai, muka shawara dai, sai ya ce ai kawai a sa Baba Ari. Ce a sa Baba Ari, ya ce ai concept ɗin zai yi kyau sosai. Muka Baba Ari magana, shi ma ya welcoming idea ɗin saboda ya ga abin zai yi kyau sosai.
Gaskiya ne.
Muka je studio muka rubuta masa abin da zai yi, ya ɗora shi kuma tun a studio mutane suka yi ta appreciating abin, aka ta cewa a wannan abin gaskiya yayi kaza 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 kaza. Muka je muka nemi iso a gidan gwamna, aka ba mu chance, aka ce duk inda muke so mu shooting a gidan gwamna ne ko kofan gidan, duk inda muke so an ba mu, tunda mu 'yan Kano ne, dole gwamnati za ta ringa ba mu support irin wannan.
Gaskiya ne.
To shine aka ba mu dama muka je muka yi shooting wakan a nan ƙofar gidan gwamna wajen
Nan wajen na ga wurin da kuke ta amfani.
This is the remix, baby. Masha Allah sarki.
Saurara, ni Baba Ari zan yi rapping, ku saurara, zan yi rapping, rapping, ni Baba Ari.
America ma ai sun faɗa.
Kai ɗan gidan Mankwafa, bar mun su haka, lafiyar ka kuwa turancin yayi yawa.
It's a gift from God. I'm so sorry, man. Say what you wanna say. I'm listening, man.
To, anya yaro, ko dai zagi na kake, ka rikirkita ni.
Not exactly, Baba Ari.
Aw, to ni ne, mu je zuwa.
Har da shi kanshi Abba ma da cikin bidiyon ya dan basar, an dan sa wani dan ɗinki ko eh.
Har da shi Abba ya fito a ciki. Mun kashe.
To shine abin da ya baku damar da ku cewa bari ku ba. To ni kuma da na zo na kalli bidiyon, sai nake tunanin cewa yawanci ka san shi remix. An tashi remix zaka ga cewa ai da kiɗan gabaki ɗayan shi a canja shi, ko kuma chorus ɗin gabaki ɗayan shi a canja shi. Sai na ga the same kiɗa ne, kuma the same chorus ne, sai na ga rap ɗin ne kaɗan, akwai wani ɗan ƙari ne da kai. Ni kuma ina tunanin cewa kaman za ku canja ko kuma kiɗan ko kuma da wannan abu.
Ai this is the remix ɗin. Wannan ba sai remix ba sai an canja kiɗa ba.
Na gane.
Because internationally za ka yi ga ana yin remix da kiɗa ɗaya. Wani remix ɗin ana yin sa har sau bakwai, sau 10 fa.
Na gane, eh.
So all the same, point ɗin waƙar Kano to California, message ɗin da yake cikinta. It's just that abin da ɗan California ya achieving, ɗan Kano zai iya achieving abin da ɗan California ba zai iya achieving ba. Irin da Kano da California Ba wani wai mutum ke ganin kaman California ai ta yi wa Kano nisa. Irin California state ne, Kano ma state ne. So a ce California, irin wai wani dan California, wai dan Kano ba zai iya abin da dan Kano abin chance, abin da nake magana So abin da muke magana akai shine wannan 8 over 10 din da na samu, wannan international recognition din, wanda har abada ba zai dole zai min rana.
Can zai yi ba. Shi ne abin da ke nan da kuke magana.
Kamar certificate ne da shi, kana da shi kamar na degree. To ko da wata shekarar baka samu aiki da shi ba, wata shekarar ka iya samun aiki da shi. To recognition din da nake da shi na 8 over 10 a Los Angeles, California da aka yi recognize dina, so shi ne ya kawo idea da Kano to California.
Aka recognizing ina zuwa, Aka recognize na koko aka recognizing ɗinku?
Aka recognize din mu.
Yau wata ai wannan kana ta fara ne kamar kana
Eh, amma they are talking about the rap ne, the vocal rap din suke magana.
Vocal rap din da aka recognizing.
Eh, rap din ne, eh.
To ka san waɗansu mutane ma ba zan nake son dan ka faɗa da bakinka da sauransu, ga ka gashi, saboda mutane waɗansu kan ci da ni wasu G Fresh Alamin sun zo na a California, sun zo na a US, sun zo na ci. To ni dai akwai ran da zan zo in ware, ban sani ba gaskiya, amma zan so in faɗa ne ku ji cewa kai ka taɓa zama ne a can ɗin ko ku a'a, based on online ne kuke waɗannan abubuwan.
Ita duniya, abinda mutanenmu, yawancin mutanen ba exposure ba, akwai ƙarancin wayewa gaskiya a society mu da duk ana abu. Yanzu duniya ta zama global, global. Kamar yanzu muna Kano, yanzu in one minute ana releasing abu a America, ina cikin nan gurin zan ɗauka. In one minute na yi waƙa daga nan gurin, wanda yake America zai ɗauka. So global ce. Ana mana ana taron ƙara juna sani duk wata 6, every year. To ana inviting ɗinmu. Inviting ɗin nan kuma mai yiwuwa an kaga dama ka je, mai yiwuwa an kaga dama ka je, but you are still a student of A&R, artist repertoire. So shine kuma an sha inviting
Abin da nake nufi shine guda ɗaya, kuna yin abubuwan ne online?
Eh, online muke komai da school fees da komai, Eh.
Yawwa, amma dai kai ba ku zauna ba. Waɗansu ma kun timin tambayar ce, ai kun taɓa zama a California? Na ce ka ban san kun taɓa zama a can ba dai, amma dai ni dai na san za mu yi magana in ji cewa cikin online ne kuke irin komai da komai da su, saboda waɗansu ba su gane cewa shi online din, ka gane, daga nan kawai kana hudda da wancan, kana hudda kamar fa inda ka san gida ɗaya kuke.
Sosai.
Eh, kullum za ku dinga komai da komai, amma baka taba ganin shi ba, ban taba zuwa wurin ba, kuma shi ma bai zo nan wurin ba.
Sosai. Mana.
To kaga wannan kai clear cewa ba zama kuka a can ba, amma dai irin waɗansu abubuwa online ne da kuke yin su.
Eh mana.
A tura maka mail, ka ba da reply da sauransu. Maybe shi ma ya sake jan hankalin ka ce to kai, bari ku Kano to California nan ku nuna mutane cewa abinda za a can din ma fa anan za a iya yin sa.
Time Same thing ne. Shine abin da Michael Lasco, CEO din mu, yake gaya min that ba ya ce mun in ka zo US ba za ka zo kana knocking din gidana ba, G Fresh, right?
Eh.
Na ce yes. Ya ce to ko me kake daga nan, ai muna waya. Ya ce ko me kake daga nan a nan zai baka achieving, za ka yi achieving komai da waƙar da kai daga Kano, za ka iya achieving komai.
I used to remember God and every little step that I take. Oh God, I must be dreaming. You can't understand, you can't figure out until you hear me screaming. Let somebody ask me, I swear I will keep on screaming. Why me, Lord? Love it or hate it, I gotta do it 'cause I love it. To talk more figures, ANRC, I'm bigger. My relationship with a mic is getting bigger. Let's believe it, push it. Can't see that we can do it. Got my mind on my money, Grammy Award on my mind. I'm a future champion in case you're trying to criticize.
To yanzu misali, yanzu inda zamu tafi, ka san kafin dai mu je dan nisa, dan akwai abubuwan da zamu dan tattauna. Shi yanzu Big Boy Abba, kun sako shi cikin line ne?
Eh, Abba yana ɗaya daga cikin wanda muke training over a year before Lil Amir ya rasu, Allah ya ji kansa. Tare dama I'm one of the coach of Lil Amir. Dama da ni ne da S-Style, most of the coaches din Lil Amir. So ni na one of the coach na Lil Amir. So kuma sai Allah ya kawo harkar mutuwa, harkar rasuwa, Lil Amir ya rasu. So da Lil Amir ya rasu, we like trying to a ce dole dole mu dinga ƙoƙarin muna gina matasanmu, 'ya'yanmu ko 'ya'yan yayinmu ko 'ya'yan kannanmu ko kannanmu, da su dinga samu wani abu na yi kafin yaro a ce ya girmama, a ce yana da abin yi da zai dogara da kansa. Yana da mahimmanci sosai. So muna nan muna ƙara coaching din wannan yaron Lil Abba kenan.
Eh, ya kasan akwai yaran shi.
Gashi nan.
To yanzu akwai saka masa suna ne Lil Abba?
Eh, Abba sunan shi da gaskiya.
Saboda ka san ƙarami, ina son mutane su gane tukunan Lil ɗin, kada mutum ya ɗauki cewa Lil ɗin ko ainihin suna ne. Lil kuma kowa ya san abin da ake nufi shi, little kenan.
Yaro,
ƙarami kenan. Yawa, za ka ga mawakan Amerikawa suna fara da Lil kaza, suna girma ya su cire Lil ɗin saboda sun san cewa sun girma. Ita kuma Lil ɗin nan dama ana nuna maka cewa ƙaramin kaza ne, ƙaramin wane ne. Eh, ka gane, ƙaramin wane ne, ba wai suna ba ne, kalma ce ta Turanci.
Ka gane? So yanzu nan shi kuna tahowa ne da shi saboda a gaba shi ma yanzu dai Alil Muhammad yake Abban ko Lil Muhammad?
Alil Muhammad yake.
Lil Muhammad.
Ya, Alil Muhammad.
Ka fi son Muhammad ko Lil Abba?
Sunan shi ne na makaranta ai, ba sunan ka ba kenan a ajin ku?
Eh.
Sunan ka kawai haka.
Wanne ka fi so?
Eh, Lil Abba ko Lil Muhammad?
Abba.
Eh, to kaga ni na riga na san Abba shi zai fi son dama na shi. Eh, to kaga yanzu dai anan kun nuna cewa to yanzu kaman a babansa ya rasu, ku ne iyayensa dama, ko ba haka bane? Sannan da mahaifiyarsa dama kuna ganin cewa da naku ne, shi sa kawai kun san naku ne ba dan wani bane, shi sa kawai sai ku ɗauko shi don ku ci gaba da training ɗin shi, babu wanda zai hana ku, don wani zai iya cewa ya kankanta.
To gano miss, sorry, ya kamata a ce ma mun ɗan yi magana a kansa kaɗan sakamakon kai magana mahaifiyarsa. To ita kanta mahaifiyar tasa ma ta rasu.
Allah sarki.
Mahaifiyarsa ita ta fara rasuwa.
Allahu
Sannan mahaifinsa, wato yayanmu kenan, shi kuma ya rasu daga baya. To yaron nan tun yana ƙarami dai harkar makarantarsa da sauransu, don yanzu ma yana hadda Alkur'ani.
Allah sarki. Allah sarki. Ƙaramin sannan.
Yanzu ma haka Yanzu ma haka yana nan yana hadda Alkur'ani kuma yana karatu, kuma Allah ya bashi ƙwaƙwalwa tun da yake makaranta, in bai zo na ɗaya ba sai ya zo na biyu.
Allah sarki. Allah sarki.
To ana ƙoƙari akan Wallahi.
Shi saka gan shi a very sharp boy.
Ana ƙoƙari akan tarbiyyarsa, sannan kuma ana koya masa waƙa saboda yana da sha'awa.
Very sharp boy. Ina mamakin. Gaskiya ne.
Ka san duk wanda yake da sha'awa kan abu, in ka cusa mai wani abun ba lallai bane ya iya.
Gaskiya ne.
To shi yana da sha'awan waƙa, yana sha'awan waƙa, yana sha'awan duk wani abu da ya shafi entertainment.
Gaskiya
To shine muka ce to mu ma harkar mu ce.
Gaskiya ne.
Bari mu bashi gudunmuwa yanda ya kamata a cikinta. Kuma a hankali yana fahimta, yana fahimta, yana fahimta. Dan yanzu in ka sa mai kiɗa zai kai mamakin zai ma freestyle. Yana da wannan talent.
Ka ga amma lokacin da aka saki Ba Ni Two Fingers ka ce da ni ai yaron nan ya iya ba ni ba ni ba ni ba ni
Wallahi Ai kana sakin waƙar Two Fingers ɗin nan kawai ya ji. Kullum sai ya ce in sa mai waƙan. Wallahi kullum sai ya ce in sa mai.
To shikenan, za mu dan tafi dan a dan hutu rabin lokaci, inda mun je mun dawo kuma sai mu kuma dora kuma daga inda muka tsaya, inda dai nan muke tare da G Fresh Alamin da kuma AKA Lil Abba. Eh, to sai mu ce kai kauce.
Kai kauce, that's what's up.
Aji.
Alhaji.
Over my hard working, over the disappointment, nothing is real, huh, man? So I take a learning from my mistakes. God say I'm gonna make it, who the hell are you?
This is the remix, baby. Masha Allah sarki mun yi godiya. Komai lokaci ne, to yau namu ne. America ma ai sun faɗa.
I said, Hustle rappers, don't be afraid of me. I murdered everyone in the game. No one can murder me. Not tonight or last year, February, Earth Super Tour, Los Angeles, join my family. No place like home. Kano is my origin, Sanusi like me, the Nebio. That's what supporting me. Now I'm doing very big, living in luxury. Arewa, rap god is what they calling me. Call Lagos Mafa, no one can test me. I'm doing it for money and also for legacy.
Ga wasu sun gama sun ruga kamar tattabaru, babu girmamawa gare su, basu da tarbiyya.
A lot of lesson learned, no more pen everywhere I go. Ladies wanna, do wanna show me love? Where my niggas at? Put your hands up, holla back. Pepper malakata with the fata onaka.
California, waƙa ku zo mu rero. This is the remix, baby. Jama'ar Nigeria ku buɗe kunnuwa. This is the remix, baby. Masha Allah sarki mun yi godiya. Komai lokaci ne, to yau namu ne.
Better, you better, you better, you better leave me alone.
America ma
Even the life is a journey, and ride or die in a hustle. Tupac's a picture me rolling. You barely telling my story, no one can take the chance from me. Street people, I thank you. How can I say that I'm tired? Hip hop music, no be lying. Watch out the movie empire. Give a step and try her. Just Jacks, my homie. Chocolate City, they love me. Am I your bagger reward me? I scream some money, one honey. I love my people, they love me. I'm DJ Khaled. What's up? I'm all the way up. All the way up. In God we trust. God accepted our periods. Haters, haters. 'Cause we been praying hard. 'Cause we been praying hard.
Waka ku zo mu rero. This is the remix, baby. Jama'ar Nigeria ku buɗe kunnuwa. This is the remix, baby. Masha Allah sarki mun yi godiya.
Saurara, ni Baba Ari zan yi rapping, ku saurara, zan yi rapping, rapping, ni Baba Ari.
America ma ai sun faɗa.
Kai dan gidan Mankwafa, bar mun su haka, lafiyar ka kuwa turancin ya yawa.
It's a gift from God. I'm so sorry, man. Say what you wanna say. I'm listening, man.
To, anya yaro, ko dai zagi na kake, ka rikirkita ni.
Not exactly, Baba Ari.
Au, to ni ne, mu je zuwa.
G Fresh and Alamin, we the mafias. Shout out to my niggas, BUK, ABU Zaria. Lyrics so understandable, no vernacular. Numero uno microphone killer in particular. Follow me on Instagram, go, I'm so natural. Gold in my mouth, how do you like it now? Calling God day and night.
Allahu Akbar, Muslim and Christians, I swear I love you die.
Wata rana sai labari, yaushe ne ɗan adam har zai gaji?
Ka iyawa ba ka gamawa ba ka yi aya.
Ok, so barkan mu dan dawa daga dan hutun rabin lokaci, inda daidai muke tare da ku cikin wani shirin namu kenan da na H hop. Yanzu G Fresh, a cikin videos din da kuka yi, kaga tun da dama kuna akwai Kano to California, akwai ita Doro, sannan kuma akwai ta kanta remix din da Baba Ari, da dai waɗansu videos daban. To kuma abin da zan so shine guda ɗaya, so nake mu dan bambanta ne. Mutane ma za mu so ne su kansu jama'a su kalla, dan zan so su rubuta mana nasu sakonnin su ne magani tsakanin ita kanta original video din Kano to California da kuma ita remix din, ka gane ko wane ne ya fi ba su, ka gane, saƙon su da kuma me, saboda irin wani abun yakan sa ka gane wani abu kai da baka sani ba. Mu kanmu da ba mu gani ba cikin bidiyo din ma, sai ga yanzu ne za ka fito mana da waɗansu abubuwa tsakanin ita original din da kuma ita wannan kuma ainihin remix din da aka da Babari. Menene mutane suka gani, ka gane, ya fi musu, koko wanne bidiyon ne, koko wanne ne ya fi musu, ka gane? Daga nan za ku iya gane, saboda haka ake gane ci gaba da waɗansu abubuwan, gane to abinda nake ma wai na ina yin shi ma tukuna daidai tukuna, ka gane duk magana. To sai kuma inda za mu tafi again next shine wannan Doro kace ne kuma ne?
The video din Doro is a dance hall.
Dance hall ne ko da kai da Billy O da yau kuka je kuka yi wannan.
Dance hall ce da Bello Ibrahim
Gaskiya da makirci, zahiri da bambanci. In ka kama sakarci, to rayuwarka ta ɓaci. Dance doro, dance doro, dance doro, dance doro.
Then they like we, we no like them. Them be me first, me never them friend. Buyaka kai stop cucumber. January zuwa December.
Dance hall din me take magana?
Tana magana ne akan irin kaman jifa ko kaman wani mutane, wani irin abu da suke yi. Mutum gashi kuna wasa, kuna dariya.
Ai sai ka ce ƴaƴan na'u.
Kuna mutum kuna magana, kuna dariya, amma shi neman kwarfe ma kafa yake ta wani gefe.
Ka gane, sai ka ce, ka san To ai baka sani ba su kuma, ai baka sani su ƴaƴan na'u, muna kiran su ƴaƴan na'u kenan.
ƴaƴan na'u.
Ka gane, su duk inda kake suna nan. Ka gane, in kuma babu su ko zan gaya maka ba za ka taɓa ci gaba ba wallahi. Saboda haka mu suna yi nema muna jin daɗi, muna ƙona musu rai.
Gaskiya ne.
Ba za ma mu musu magana ba, sai dai su dinga ganin sabon abu na zuwa.
Ah, to.
Gobe su sake ganin wani sabon abin ya zo. Ka gane?
Zuwa, gaskiya ne.
Sai cutan ya ta girma, kuma sun manta cewa da Allah suke faɗa.
Wallahi kam.
Ka san shi abin da Allah ne ya riga ya yi. Ka gane, baka isa ka canja shi ba, kuma in ka je kana fushi to kana ta faɗa da Allah ne. Ka saka kanka cikin bala'i, ka saka kanka cikin masifa.
Wallahi.
Ka gane cewa su kuma wannan kwarfiya, sai ka yi nisa ma. Sai ka gana tunanin ya za a yi, ya za mu kwarfo wancan ya faɗo. Ka gane, saboda ba su yadda ba ne ka hau sama. Kuma su garin su kwarfo kan ka faɗo, sai su kuma su kwarfo kansu.
Sai kwarfe.
To saboda watan a cikin wakan kenan a nan kuka saka musu
Eh mana, me kake magana gaskiya da makirci.
Ko gaskiya da ɗaci, ba zan ƙi da furta ba.
Gaskiya ne.
Aka ce duniya da faɗi idan baka shirya ba.
Duniya da
Idan baka shirya.
Idan baka shirya ba, in ka ji mutum yana cewa ai ba zan iya abu ba, duniyar nan tana da yawa, kaza kaza. To idan hustling ɗinka da tunaninka ya girma, duniyar ma za ka ganta kamar ɗaki ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Ka gane? To irin ana magana akan irin wannan abubuwan, in Allah ya baka talent, ya baka baiwa, bayan da mutum ya iya ne.
Babu yanda mutum ya iya.
Bayan da mutum ya iya.
So a cikin waƙar shine saƙon ku da kuke gaya mata kenan.
An faɗi abubuwa da yawa da mutum zai mutane su ƙaru sosai.
Ya ce to kawai saki jikinka, dance doro.
Shine kawai.
Doro kawai kai rawa ka, just humble, man.
Kawai a yi rawa kawai.
Yourself. Keep doing your thing, mana.
Ma za ku je ku dinga yi. Mu mukan ce fa su kansu ƴaƴan na'un ma. Kana ji na ko? Mukan ce da hali ma mu saka musu mai a mota, mu ba su kuɗi, mu neman musu microphone da loudspeaker, su dinga zagaye gari suna zagi mu, da wala za mu iya musu. Ka gane, saboda sai mu ba su daman su je su yi ta yi, su mai da kansu shashaye, ko ba gane ba ne?
Gaskiya.
Su mai da kansu, mu kara mana sunan suke ba.
Taki ne, taki ne.
Ba gani ne kullum no Miss G, no Miss G, no Miss G, ba ne no Miss G.
Wallahi.
Ƙara no Miss G
Duk magana da ake ƙara ƙara na music.
Ƙara mana wani ne, duk in ma kana yi ma ka je ka mu ƙara mana kake yi.
Kudin mu karuwa yake kullum.
Kuma alhakin mu kake kankarewa. Ka gane, kai kuma kana ɗora wa kanka.
Kuɗin yana karuwa kullum kullum ba.
Ka gane, wani nauyi a ka. To yasa muke ta da za mu iya sanin su.
Ko da ba su san ba, za mu tura a ba su kuɗin mai, mu ba su kuɗin microphone, mu ba su kuɗin mai, mu ci Eh, sun samu aiki, ku je ku yi ta yi.
Eh, wallahi. Kaga sun samu aiki. Wallahi.
Mu mun gode ma, kuna rage mana aiki ne. Watan shine abin da yasa aka yi wannan wakan kenan ko?
Wannan shine abin da ya sa muka yi wannan waƙar Doro.
Gaskiya ne. To yanzu ita kuma bidiyon nan, wane ne directing din bidiyon da kuka zo ka abin?
Buzo Dan Filla ne yayi kuma Like yes, shi ya directing din, shi ya bidiyon, shi kuma shi da tunaninsa sosai.
Ya editing. Gaskiya ne.
Saboda yana da experience sosai, Buzo Dan Fillo mai Algaita Record ba.
Eh, gaskiya ne.
Mai Suburbuda ne, yes.
Eh, da sauransu, shi yayi wannan aikin da sauransu da sauransu. To a ciki akwai shi Lil Abba a ciki ne?
A ba Lil Abba a ciki, concept din bai biyo ta kan shi.
I heard some people asking where I came from. Repeat after me.
Kano.
Arewa rap god.
Now me the run town.
Enemies of progress. Where do you come from? Fire burn them. Pum pum pum. Hey,
Dum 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 dum. Them say, them say.
I don't really care about what it said. All I care about, I always trying to be a winner. Killer, lyrical, lyrical, killer. DJ Lambo, careers next level.
Yanzu shi wannan kuna da wani plan ne na waɗansu waƙoƙi da za a fara recording ɗin shi?
Tab, ai yanzu kasan Nomis already abin da yake faruwa a yanzu, so I'm planning to move to Lagos because now we achieve a lot. Mun yi achieving abubuwa masu yawa daga Kano, mun yi achieving abubuwa a Port Harcourt, a kudu, a iya Port Harcourt kawai muka yi achieving. Ina ga CDs ɗinmu da aka siya a Lagos ai bai fi ƙwaya 300 ba. So we have a long way to go a Lagos. Muna so mu penetrating a Lagos ne yanzu. Yanzu shine plan ɗinmu. Mun yi penetrating a Port Harcourt, mun yi penetrating Kaduna, Zaria, Sokoto, Zamfara, Niger, waye, ina ina, Ghana, duk muna da fans.
Sauransu.
Duk inda mutum yayi zaci Kano to California with Nomis G, Arewa 24, Kano to California, G Fresh and Alamin. Mun san kowa ya sani, kuma muna godiya, muna jin daɗi, muna gode wa talakawan mu. Ko naira 1 ake sai da album ɗin mu, in ka sai album ɗin mu, mun maka godiya, mun ƙara maka godiya. Ko ya kake supporting ɗin Arewa 24, muna bayan ka kuma muna tare da kuma mutum ya sa wani abu a ransa da ya ƙoƙari ya zama wani abu. Ya ƙoƙari ya zama wani abu is very very important. Ba ma son harkar shaye-shaye, ba ma son harkar zage-zage, ba ma son harkar banza. Wani irin look ne wanda wani abu ne wanda baiwa ce Allah yake ba wa mutum. Kuma dan Allah, ko malamanmu, iyayenmu ne, ya kamata su dinga fahimtar mu, suna janyo mu a jiki, da shugabanninmu, gwamnoninmu, senators da sauransu. Mutanenmu, da Allah su dinga gane cewa this is a business, this is a business, music is a business. A dinga shigowa wanda ma mun yi magana ba mun faɗi wani abu da bai kyau ba, a ce ya ce mu gyara.
To kaga ina zuwa, to kaga abin da nake so kenan. Kaga dama na ta inda ka zo ka ga akai wannan magana, waɗansu sukan soki hip hop, suka su kuma duk rugun tsuman ku da za ku je ku tattaro fa akan Nomis G yake kare. Kowa in ya je tattaro nasa, Nomis G ne dai, Nomis G ne yake masa kaza, Nomis G ne yake tattaro kaga. To amma Ibrahim Khalil da ke cewa 30,000 isiya.
Ya sai album.
Ai akwai abin da yasa kenan nake ganin, saboda akwai, kasan akwai mutane da dama da zaka fahimci ko sun san kowane level din dan adam, sun san kuma amfanin kaza, sun san talent, sun san me kaza. Da ni dai kana da kuka gaya mun ku ce Ibrahim Khalil ma sai sidin ku malami, ka gane ko, ya sai sidin ku wajen kaza, kawai tallafi ne ya baku na gudunmuwa da sauransu. I was very happy da kai na jin daɗi ne. So kuma zan so a ci inda wani ma da ya gana kawai irin ya gyara muku ne, kai wane kaza, ku je ku kaza, cire kaza, ku daina kaza, ku daina kaza.
Wannan shine soyayya.
Kun san fa cewa hip hop ita kanta fa dama asalin ta fa dan message aka yi, dan sako ne aka yi ta.
Sako aka yi hip hop ɗin gaba ɗaya.
Yara ne kawai kowa yake son ya wadansu abin sa nashi da yake son, ka gane, dan shi wani abu sabanta. Amma dai yanzu za mu dan tafi hutu ne, in mun tafi ne viral video din ainihin ita kanta Kanawan Dabo nake so mu je mu kalla, inda za a ga aikin da shi kansa Lil Abba aka fara.
Kanawan Dabo. Fire kenan.
Za ku fara jin dan muryarsa da dan wannan swag din naka ko da kake saka dan yi min wannan na ƙarshen nan a cikin.
Kanawan Dabo.
Eh, Kanawan Dabo. Eh.
Alaji kan mai tama ɗan masanin Kano.
To, Kanawan Dabo. Eh, Kanawan Dabo. To,
Alaji kan mai tama
ɗan masanin Kano. To shi kenan, ku zauna a gaban talabijin ina za mu je mu ga viral video.
We the best music.
It's G Fresh and all I mean.
AY on the beat.
Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. I'm a living legend, hip hop dole ne combo.
Rest in peace to my grandfather Ado Bayero. Emir Palace, Emir Palmone and Gado. Governor of Kano State, Somi Sidi Bravo. Allah jikan, Allah jikan ɗan Kabo Jarma. Bauchi, Adamawa, ABJ, we taking over. Take your daddy, take your daddy Tafawa Balewa. We're the secrets of music and also agriculture. Can you dig it? Kids the ones that we never stop. Military man, real niggas, we all we got. G Fresh and Alamin, we always at the top. Anytime you see me around, stand up and say what's up. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo.
Ko duniya ba ta gano ba, ba za mu daina tura sako ba. Ko duniya ba ta ranfo ba, baiwar musan ba za mu watsar ba. Hausawa sun ce gado sai ɗan gado, ka je ka duba tarihin al'adun Kano. Hawan daba, kada ka ratso hanya in ka san ba guzuri ka ɓaro. Aiki a zahiri mun wuce raini. Kano, Kano, Kano da 'yan banki ha. Matasan mu suna aiki, saka, jima, rini da ma ɗinki. Kano.
Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. Chasing dreams every time, 'cause I'm a hero. Ba zan sanyi ba until I see myself on billboard. Life is turn by turn, and this is my turn. I've started writing lyrics, thinking out the yaro. At the age of 7, 8, 9, 10, 11, 12.
At the age of 7, 8, 9, 10, 11, 12.
My flow is so amazing. I'm a boy from Arewa, Nigeria, Ghana, Dubai. Na san kun ganewa. 20 years to retire, nothing can stop me now. Don't even think about it. My mouth is fire now. Hate it or love it, hate it, love it or hate it. Wish me well, wish me well. Hellfire go to hell. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo.
Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Allah jiƙan Maitama ɗan masanin Kano. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo. Allah jiƙan Maitama ɗan masanin Kano.
AY on the beat.
Kanawan Dabo. Yaran tumbin giwa mu ne Kanawan Dabo. Kanawan Dabo.
Ok, to a barkan mu dan dawowa daga dan hutun rabin lokaci ga G Fresh Alamin, sannan kuma da Lil Abba. Na gode. Ka san pick up ɗin nan taka ce ba take dan burge ni ba. Kai ma yanzu ka dan basar da dan wani dan Gucci ɗin ka ko? Eh, irin ka dan basar ɗin nan. Eh. So to yanzu G Fresh, na farko zan fara tambayan ka ne ma nan tukuna inda muka dawo. Ka san kai ko da yaushe yanzu zan ganka da wani durag ɗinka kawai ka ɗaura ka wani ɓata rai, ka gane. To ita wannan durag ɗin mece ce ma'anar ta?
Just like abu ne wanda just like style ɗina ne wanda tun ina yaro. Ka zan iya cewa kusan tun ina kamar Abba ma nake sa, ina sa abu a kaina.
Muna ganin ko Tupac, saboda Tupac ne.
Yeah, it's just like Tupac is motivating ɗina because Tupac is a hustler. Tupac is one of the hip hop Rapper, one of the message, yana tura message a cikin waƙoƙinsa. Yes, I have to put on something on my head and we have to look different, ni da Alamin.
Eh, okay, dole wannan kana son Dan ku ringa bambanta.
Ba zan eh, ba na son mi kama. Yawwa, ba na son mi kama.
To amma ka san shi Alamin, akan ci Alamin very gentle guy ne, kai kuma very
To I, to be honest with you, ni na ba Alamin concept shiga shi da yanda yake sa gilas da yanda yake wannan ɗinsa, 'cause ni nake ni coach ɗin Alamin ne, to be honest.
So ina zuwa kai Yanzu ka yadda shi ya zama gentle, kai kuma ka zama rugged.
So ni nake cewa yes. Eh.
In ya so sai a bambanta kenan.
Yes, ya haka yayi, haka yayi, haka yayi.
Sai a bambanta kenan. Yawa, kai rugged, shi kuma gentle.
Eh, ni na zaɓa haka.
To yanzu kamar inda nake so kuma da a duba, saboda nakan so matasa da suke tasowa, yaran da suke cikin music, kasan waɗansu yaran suna ganin cewa kawai su za su iya waƙa ne su zauna a gida, komai zai zo ya same su. Kuma kai sai na ga wani abu da kake yi da ya dan burge ni, ka gane, shine lokacin da kuka release din album ɗinku, kana yawo ko ina kana sai da CDs din joint joint da gayu suke, kana sayarwa da sauransu, ka gane? To sai abin ya bani mamaki kuma ya burge ni cikin cewa to shin ba ku da marketer ne da kake yawo kake sai da CDs ɗin nan, ko ku a'a kawai kana yin ƙoƙari ne da kanka kafin wani abu ya zo?
Number one dai, gaskiya babu marketers ɗin, ba kuma babu bane, tunaninsu ne kaman a cikin wani kwankwalati yake ne.
In kaka ce wai tunanin suna cikin kwankwalati, ka san me ne?
Ko yaya ne? Yes.
Ba haka bane. Akwai marketers a arewacin Najeriya dacin su ba su gane wani abu da hip hop zai zo ya blow ba, ka gane? Waɗansu waƙoƙi suke sayarwa, waɗansu fina-finai suke sayarwa, waɗansu menene suke sayarwa, amma ka san shi idea ne. In kun san ba su gane abin ba, za ku iya zuwa ku je ku wayan musu da kai, gashi fa abin nan fa inda za ku je ku sayar, mun samu talla dai, an tallata ma duniya.
Sosai.
Ka gane ko? To kun ga kun samu sauƙin da za ku iya buga CDs ɗin ku, ko kuma ku ce kai mun buga CDs ɗin ma Alamin. Gashi mun ba ku a kaza, an ɗari ɗari ne, ku ce mun ba ku 70 70 naira, ka gane? Wa 30 naira ce za ku dinga ci, ku kuma kuna sayewa kaza. Kaga ina ganin kaman wannan wani sauƙi ne.
Kaga kaman da kai ka wannan magana, akwai wani marketer a Lagos da shi da kansa ya kira G Fresh, ya ce yana son a kawo masa copy ɗin album ɗin mu, saboda yana jin waƙoƙin a can sama sama, yana ganin CD ɗin a can sama sama. Ya ce ai yana son 'yan arewa su dinga kawo masa, saboda ɗan arewa ne, amma marketer ne a Lagos, yana son wannan CD namu na Forget Your Enemies. To abin da yake faruwa, su marketers ɗin nan Kano gaskiya ba wai ba za su siya bane, amma ba su fahimci abin ba. Ka gani, ba su fahimci abin ba. Kuma magana da kai ita ce abin da ya kamata a ce an duba ta, na cewa a wayan musu da kai cewa ita duniya ba a guri ɗaya ta tsaya ba.
Gaskiya ne.
Tafiya take, tafiya take, tafiya take. Ba wai abin da kai shekara 20 shi zaka zo ka ƙara yi yanzu ba.
Gaskiya ne.
To abin da ya kamata su fahimci cewa ga yanda Hausa hip hop ɗin nan ya zama mutane yanzu Kowa ya
ko ina da ko ina. Dan har ina ma tunanin cewa kamar a ina so kamar in dan yi tunanin wani lokaci zan samu sai in ba su kamar workshop, kafin ce ne wanda zan zo in waya musu da kai, zan iya ba su gudunmuwa. Kawai su ce CD kaza a buga a ba su, ko kuma za su siyar, ni kuma zan ba su target din da za su iya CD nan da kuma promo ɗin waƙoƙin duk gashi ina musu. Kaga ba kuɗi bane za su biya ba, ba wani kaza bane. To ina ta jira ne in ga waye in zai zo ya samu Nomis G.
Ga babban misali ma. Babban misali shine CD nan na farko muka buga 10,000 copies. 10,000 copy ya ƙare a Kano. Iya Kano, ba motsa nan da nan ba. Ya ƙare. Kullum sai da kwafi 50 ko? Sai da kwafi 50. Da ke ni gaskiya kusan babu rules yanda nake siyarwa. Don wani ma 1,000, 5,000 ana siya a hannuna CD ɗaya. But ni ba buri na bane, saboda mutane suna rushing ɗina suka ganni sometimes. A'a, G Fresh ne wannan, waye waye, ba mu taɓa ganin shi ba face to face. To kaga ni da na fito marketing sai a bige ana ta ɗaukan selfie da ni. Ba wai ɗina bane. Marketer ne kamata ya marketing. Ni aiki na kawai in fito in yi waƙa, ko in fito in yi talla, ko in fito in yi wani abu. So marketer ne kamata ya ɗauki abu. Kamata ya ce wannan kwafi 25,000 ɗin da marketer ya siya ya buga 1 million copy da ya ƙare. A Kano kawai muna da mutane, population over 20 million people.
To kuma ka san
In mutum miliyan 1 suka affording album ɗin for each 100 100 naira, magana miliyan 100 fa ake.
To ai dama shi ne abin da muke son mu nuna kenan.
Magana miliyan 100 ake.
Dama ka san abin da muke son mu nuna mutane kenan.
So what of Sokoto, what of Jigawa, yaya Katsina, Kaduna, Zaria, Niger, Ghana, yaya?
Kaza suke. Gaskiya
It's a millions of dollars business, dan Allah ku gane.
Eh, okay, to amma ka daina cewa ko tunaninsu a cikin kwankwala tike an cire wannan, ka ce da kawai ba su da idea akan
Yawwa, Allah ku gane.
Saboda kaga Mutane da yawa sukan nemi a ina za mu samu waƙan kaza, ba ma iya waƙoƙin mu ba.
wannan abu. Eh, waƙoƙin mutane.
Waƙoƙin hip hop da yawa da maybe kake sassakawa a shirin to sai kaga ana tambaya a ina za mu samu, ina za mu samu, sai a ce sai a ce ai Ƙofar Bai ake zuwa.
Da dama. Dukansu ina gani daga Niger, ka gane, daga Saudi Arabia, daga ina ne, ana tambaya na
To in ka je Ƙofar Bai zaka ga waƙa tama, amma ba za ka samu ba.
Kuma ba za ka je Ba za ka same ta a can wurin mutum.
Ba za ka same ta.
Ina ga abin da ya kamata za mu samu time ne a Inda za mu ware ko da ka gane a dan musu workshop su gane, wanda suke da ra'ayi sai mu nuna musu hanyoyin da za su bi inda za su samu kuɗi, dan hanya ce fa ta millions.
Wallahi. Wallahi
Yau kuma akwai hanyoyin da zaka zo kawai ana fitar da su, zaka fara ganin fa su wannan ceton suna zuwa.
Musamman yadda abin ya karɓi yanzu, sosai yadda abin ya
To shi
I know I can't, let's rock it up. If you don't love me, hate me, but I gotta say, hey, that's what's up. In God we trust, and time will come and time will go. That's all I know. What goes around be easy. What goes up, it must be back around. Then back it up, be standing up. Put 'em up, put 'em up, that's not enough, huh?
Let it go, gotta let it go. Keep living your life, 'cause it's your time. Your time, your time, your time.
Baby, I don't wanna fall. There are places where I have to go. I don't wanna go alone. Feelings of my destiny.
Feelings of my destiny.
Wanna be standing on my feet wherever I go, you can't defeat. I only wanna see tomorrow.
See tomorrow.
Yanzu G Fresh, a cikin wannan duk tafiyar taku da kuka yi ba, wani nasarori kuka samu a cikin ta?
Gaskiya nasarori, kaga a cikin album nan 25,000 copies ɗin nan da suka ƙare. Kaga a cikin kuɗin muna samun kuɗin ne kuma muna ƙara juya kuɗin cikin manyan, saboda gaskiya mu ba ma yin ƙaramin bidiyo.
Eh, ana
Most of our videos gaskiya manyan videos ne wanda za mu saka kuɗi ne mu san mun fito the best. Cause last video da muka yi, ai duk da na sai mota mai kyau, na zo na sai End of Discussion, na zo sannan kuma Hajiya ma sai da ke abin namu teamwork ne da mu kamar da babanmu muke waƙa. Da wanda babanmu za ta kawo shawara da ce to ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi.
Wani support
To in da ta kawo shawara, to akwai budget din da ya kai budget. Wallahi wannan Kano to California da muka yi da Baba Ari, saboda gaskiya wakan ta ci kuɗi. Wallahi sai da ta sai da wani dan filinta. Kuma duk in the name of promoting Kano, in the name of promoting hip hop.
Idan dai ta baku dai gudunmuwa.
Dan dai ta san so take a ce ita 'ya'yanta suna da abin yi, suna da aikin yi, suna da Respected mutane ne a duniya.
Ya baka san wani abin da ya faru ba ma. Akwai lokacin da muka yi magana da ita, take gaya min cewa, "No Miss G, abin da zan gaya maka fa, yaran nan fa namu fa dole ne mu samu musu waɗansu abu da za su wanda suke da talent, dole mu ba su gudunmuwa, da mu je mu ba su suna kaza, suna Aisha, suna yawace shi sa muke tunanin cewa me za mu ba su gudunmuwa." Ta ce, "No Miss G, a ci gaba da ba da wannan gudunmuwan da kake ba da da sauransu." Ni kaina na ji daɗi kafin ni kaina na inda na ga take magana da sauransu, sai abin ya min daɗi a zuciyata, ka gane, wanda har ta san da waɗannan abubuwan, don waɗansu ma ba ka tunanin cewa ita za ta iya sanin wannan abubuwan ba. To kaga da kanan kenan. Sannan in kuma kafin mu tafi ne mu je wani wuri, akwai wata waƙa wacce nake so in muku magana. A tunanina shine lokacin abin da suka ga waƙa bata jima cikin top 10 ba, so da an dan keta waɗansu yan dokoki ne da ni kaina ban so ba ne, ka gane, saboda wata waƙa da da wata yarinya kamar Baturiya ce ko dai Black American ce ko wace ce dai, amma ban taɓa tambaye kuma fa na ganta na ce to dama a Kano take ne ta zo ko ina take ne ko ya aka yi, amma na sha ganin ta dai a Kano.
Holla.
Let it go, gotta let it go. Keep living your life, 'cause it's your time. Your time, your time, your time.
It's my time, baby.
Let it go, you gotta let it go. Keep living your life, 'cause it's your time. Your time, your time,
Yo. Hey, yo, I can never forget the reason why of my good living.
Ai ita 'yar nan ce ai. But it's just like ita ma she's a member na wannan kamfanin namu a US da muke yi. Amma ita ma she's not even more serious because ita ba ta taba samun wani recognition ko na 8 over 10 kan wanda na yi magana a US. So akwai kawarta wacce muryanta take kan wannan wakan. They are like friend, amma ita waccan gaskiya ta yi nisa. But they are still friends. So inda da hali ai za mu yi sponsoring din ita ana ta zo Kano mu shooting din wannan bidiyon.
Ya To sai ku saka kawarta.
Kawai sai muka saka kawarta kuma they are all white.
Ƙawarta sai ta bi ita To, Abin da nake nufi shine da ka san bidiyon ne mukan ci a dinga kula a cikin bidiyo, ba ma san a dinga barin jiki haka a fili da mata.
Duk kalar su ɗaya.
Ku dinga lura mana, za ku ga namiji da yake bidiyon sa mana simple ne, za ku ga duk bidiyon da ya jima cikin top 10 za a ga yana da tsafta, babu irin waɗansu abubuwa. Shi muke son, muna son mutane su gane da yara su gane, ba wannan ba ne shine gayu, ba wannan ba ne shine music ba. Komai a yi cikin nutsuwa, cikin mutunci da sauransu. To shine ta ganin cewa kamar ba ku yi kanku faɗa ba ne, ni inda na ga wannan bidiyon ne gaskiya.
Eh, gaskiya dalilin dai bidiyon nan da ke gaskiya kusan duk a can aka yi ta wannan din bidiyon. So da target din yin bidiyon kafin mumi ita kawai bidiyon ta ne, kuma ita za ta yi pushing din, ita za ta yi waye waye da sauransu. Kuma still da mu 'yan nan ne.
To me yasa ba ku nema ai sai ku nema mata kaya wanda ya ta dan saka.
Ga akwai wata doguwar riga da ta saba kayan Hausawa a cikin bidiyon, ya sa wasu kayan Hausawa a cikin bidiyon. Kuma ita waƙa Sai dai in ba za a yi bidiyon ta ba, ita waƙa ita take fassara bidiyon kanta da kanta.
Ka gane abin da ya dama mana, waƙa ce take fassara kanta da kanta, amma ka san akwai script, akwai low budget, akwai main budget, sannan kuma akwai high budget da zaka iya yi na video. Sai ka zaba in ɗauki low din ne, ƙaramin ne, ko wancan ne, ko kuma bari ma mu fito ta wani tsari daban inda za mu zo mai bidiyon, ka gane? Sai ku fitar da wani abu da kuma mu muna amfani da irin culture mu da al'adun mu da sauransu.
Kuma ban tare numfashinka ba, ka san a wannan lokacin kusan muna representing America, kuma muna nan muna aiki a Kano, muna waƙoƙin da suka shafi Kano, muna waƙoƙin da suka shafi America.
Kaga dole ne za Shine Saboda don kun yi featuring wata America.
Saboda in ka In ka kula wannan waƙar, ka gani ina waƙa da Hausa, amma wannan waƙa ma ban yi Hausa ba.
Ba Hausa.
Ban yi kwata kwata ba Hausa a wakan, saboda waƙar ka san za ka yi waƙa da ma za ka ce, okay, suwa zan wakan nan, zan yi wakan nan dan yan talla ko yan ma'aikatan banki, yan waya.
Abin da nake so shine guda da ita dai waƙar dama musamman ba ku yi ta nan ba, kawai dan can kuka yi.
ba dan nan aka yi ta ba, Eh, ba dan nan, kamar yanzu Kano to California, strictly dan nan aka yi.
Eh, watan shi sa aka yi.
Dan arewa.
To shikenan, to ba kuma mun ji wannan abin naku, zamu dan tafi dan hutu ne kaɗan, na mun je mun dawo ne fa, saboda dan lokacin yana ta dan ja fa, ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
Na san da ma muka tafi ɗin nan da suka je sun ganka kuma sun kiyaye da wannan baitin da ka saka ko? To yanzu zaka dan gala musu wani baitin ne kafin mu tafi ko kuriya? To yi min bani bani two fingers mana ji, dama an ce ka iya waƙa.
Bani, bani.
Bani.
Bani, bani.
Eh, bani, bani, bani Bani, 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 bani two fingers.
bani two fingers.
To shikenan, ku zauna.
It's G Fresh and I mean y'all.
Billy O, big things are bomb. Fire them, huh? Na gaya ma kuma. I thought I told you. Turn, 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 turn up.
Gaskiya da makirci, zahiri da bambanci. In ka kama sakarci, to rayuwarka ta ɓaci. Dance doro, dance doro, dance doro, dance doro.
I heard some people asking where I came from. Repeat after me.
Kano.
R-A-Y rap guy.
Now me the run town.
Enemies of progress. Where do you come from? Fire burn them. Pum pum pum. Hey,
Dum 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 dum. Them say, them say.
I don't really care about what it said, nigga. All I care about, I always trying to be a winner. Killer, lyrical, lyrical, killer DJ Lambo. Careers next level.
Gaskiya da makirci, zahiri da bambanci. In ka kama sakarci, to rayuwarka ta ɓaci. Dance doro, dance doro, dance doro, dance doro.
Then they like we, we no like them. Them be me first, me never them friend. We a kai stop cucumber. January zuwa December. Rude boy, 'cause I'm a serious. Cantankerous and dangerous. Next is ka say Lexus. Texas ka tafi Texas. Don mota da doro. Guzun ba da gashin baya. Don mota da doro. Guzun ba da gashin baya.
Gaskiya da makirci, zahiri da bambanci. In ka kama sakarci, to rayuwarka ta ɓaci. Dance doro, dance doro, dance doro, dance doro. Ko gaskiya da ɗaci, ba zan gina furta ba. Duniya da faɗi idan baka shirya ba. In ka fara nema, za ka ƙara girma. In ka jura fama, za ka yi arziki ma. Shawara ta girma, maza ka yi damƙewa. Ko dare da rana, kada ka yi fasawa. Gaskiya da makirci, zahiri da bambanci. In ka kama sakarci, to rayuwarka ta ɓaci. Dance doro, dance doro.
Ok, to tunda dai gashi dai lokacin kuma yana ta dan gabatowa, dama mun ce sauran 'yan mintuna kaɗan a tashi. Tunda dai a mutane sun ji waɗansu takaitaccen tarihin ku, sun ji kuma faɗi tashin da duk dai kuka yi, ko ba ka ji Fresh yawa, sannan kuma sun san yanzu da kuma ɗan ƙaramin ɗan yaron ku, watan Lil Abba, duk shi ma dai na cikin wanda abubuwan da kuka kawo mana cikin wani shirin H Hop. Yanzu shine abin da za mu je a me za ku iya cewa da masoya da suke baku gudunmawa, shi nake so kai naka shi kansa yana san Alamin zai faɗi na shi.
Ni na yi mamakin yadda gaskiya mun samu support a Kano.
Mun samu support sosai da sosai da sosai, wanda da mai ƙaramin ƙarfi da mai babban ƙarfi.
To Kano kaɗai? Eh, to Kano kaɗai ko
Kano ita ce farko. Sauran arewacin ƙasar nan suna bin bayan Kano, saboda gaskiya main sales ɗin na album ɗin gaskiya a Kano ya fi yawa, amma kaman an ma fi so a wajen Kano ɗin fa. Amma dai da ke a Kano ɗin ni ne, saboda copies ɗin, copy 20,000 nawa yake da biyar, copy 25,000, kamata a ce millions of copy ne shine zai reaching ko ina. So kaga kenan dole sai marketers ɗin nan da muke magana sun shigo cikin abin, sannan abin zai wannan.
To ga Alamin.
So godiya muke yi. Thank you so much.
Eh, kamar da yadda dan uwana ya faɗa, gaskiya babu abin da yake yafi daɗi kamar kana abu kuma mutane suna karɓar abin sosai, suna jin daɗin shi. Kamar ina ga na taɓa faɗan wannan a hirar da muka yi.
Gaskiya ne.
To kusan dai shine dai gaskiya abin jin daɗin, kuma muna ƙara godiya da duk sauran mutane da suke siyan album ɗinmu, suke ba mu shawarwari da duk sauransu. Muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci.
Gaskiya. To yanzu me kuma to plan ɗinku a gaba, me kuke da shi plan?
Plan ɗin mu gaskiya, ina da abubuwa na yi a Lagos wanda abubuwan za su ɗauke ni gaskiya kamar shekara ɗaya a cikin Lagos. So I've already my flight is already booked.
Kullum ina son a haka dinga gyarawa da zai ɗauke ka, ku zai ɗauke mu ko zai ɗauke ka?
Zai ɗauke ai ni kaɗai zan fara tafiya.
Saboda kullum kana yin magana.
Ni kaɗai zan fara tafiya. Shi Alamin zai biyo baya ne.
Sai da kaga ba kar ku zo ba tun daga yanzu, kun ganda su P Square suka zama kaga tun daga yanzu ma kai ma kana dan nuna waɗansu alamun cewa kamar ma ba za ka iya salale kenan.
A ba zan sulale, ya zan yi sulale ba shi, ai ba zai yi ba.
Eh? To.
In na yi gaba zai biyo bayana.
Yau.
But abubuwan da za mu yi a Lagos yanzu, a Lagos ne shine target dina. Amma ina so still wannan marketers na nan ɓangaren su ɗauki ɓangaren arewacin ƙasar nan, su ɗauki, saboda aikin ya mana yawa. Muna buƙatar consultants, muna buƙatar management, muna buƙatar abin tunanin mutum ɗaya ko mutum uku baya yi. Sai an haɗu, sai kamar mutum 15, mutum 10 is a million dollar business, is a million dollar business cikin tsafta kuma, cikin tsafta.
Shikenan, ya Lil Abba, kai yanzu akwai abin da zaka ce da masu kallo?
Masu kallon.
Wanda zan ce dai shi ne ci gaba da kallon shirin H Hip Hop tare da babban yaya Aminu Abba Umar aka Nomis G aka da Hausa Rapper aka da Hausa Hip Hop Ambassador kai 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 kauce.
aka To shikenan, kuna jin Falil Abba fa ya gama kulle mana komai da komai, sai kuma a sati da gaba inda za mu sake haɗa da ku cikin wani sabon shirin fa.
Ya gama, ya gama.
To kada kuma tafsana Aminu Abu Umar aka Nomis J aka the House Rapper aka the Hip Hop Ambassador aka kai kai ga wace.
Aji Alhaji.
Kanawan Dabo, yaran tumbin giwa, mu ne Kanawan Dabo.